Muna yi muku barka da zuwa wannan channel namu mai albarka. Idan yau kuka fara zuwa, to ku danna subscription, ku danna ƙararrawa domin samun sanarwar saƙo. Sannan kada ku manta da yi mana liking da comment. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, a yau insha Allah za mu ɗora game da irin gudunmawa da muke bayarwa akan abin da ya shafi ɓangaren harkokin lafiya domin ci gaba da wayar da kan al'umma. Insha Allah yau za mu yi magana akan abin da ake kira da ciwon sanyi. Na farko dai ciwon sanyi ya rabu kaso uku zuwa kaso huɗu, kuma kowanne akwai irin illar da yake. Na farko dai akwai wanda muke kira da gonorrhea, wato wannan nau'in ciwon sanyi ne wanda yake kama gaɓoɓin haihuwar ɗa namiji, wato abin da ake kira da jihaz tanasul zukur, wato reproductive system of female da kuma reproductive system of male, wato gaɓoɓin haihuwa na ɗa namiji da kuma gaɓoɓin haihuwa na ƴa mace, wanda idan ya kama gaɓoɓin haihuwa na ɗa namiji, to yana haifar masa da matsaloli kamar na rage masa ƙarfi, low manpower, da kuma rage masa ƙarfin sha'awa, wato low, yana haifar da low sexual desire kenan. A ɓangaren kuma ƴa mace yana haifar da matsaloli kamar irin na ƙuraje na al'aura, wato vaginal spot kenan, da kuma abin da ya shafi ɓangaren fitar ruwa, da kuma abin da ya shafi ɓangaren haifar da ciwon mara. To wannan shine misali a taƙaice na ɓangaren gonorrhea don mutane su fuskanci bambance-bambancen da ake samu. Sannan kuma akwai ciwon sanyi wanda ake kiransa da osteo. Wannan nau'in ciwon sanyi yana kama red blood cells, wato ƙwayoyin jini, wanda yake illatar da su, wanda alamar mutum da zai gane cewa da wannan ciwo shine yawan ƙaiƙayin jiki haka da fitowar ƙuraje haka a cikin jikinsa, shine wasu ke kiransa da kaman wato jan sanyi haka, wanda kuma idan yayi yawa yakan iya taɓa mutum ido da kunnensa. Sannan kuma shine wanda yake haifar da amosani, sannan kuma yana iya ɓata glands ɗin jikin mutum da kuma sauran hormones da suke aiki a cikin jikin mutum. Sannan kuma akwai na uku, shi ake kira da rheumatism, wato wannan nau'in ciwon sanyi ne wanda yake haifar da ciwon gaɓoɓi, shi kuma ƙashi kawai yake kamawa. In ya kama shi ne mutum zai ji ƙasusuwansa suna yi masa ciwo. To sannan akwai nau'i na huɗu, duk da shi ba dai ciwon sanyi ba ne, amma mutane suna kiransa da ciwon sanyi, to amma ya kamata ka wayar da mutane a kansa, shi ake kira da arthritis, wato ciwon gwiwa. To ciwon gwiwa a zahiri na gaskiya ba sanyi ne yake haifar da shi ba, abin da yake haifar da shi wato yawan uric acid. Wannan uric acid sinadari ne da yake da matuƙar amfani a ga jikin mutum, to amma idan ya kasance ya yi yawa, ita kuma ƙoda tana gudun kada ya wa jikin mutum illa, to sai ta fara tura shi zuwa joint joint ɗin jikin mutum, wato irin su gwiwa da kuma irin su gwiwar hannu haka. Idan ya kasance ya zo irin wannan gurin, tunda ba shi da hanyar da zai fita, to sai ya damaging ɗin gurin, sai ya daga nan gurin sai a samu blockage, daga nan kuma sai tsiron nama ya fita a gurin, daga nan kuma sai gwiwar mutum ta fara ciwo. So sannan kuma ba wai an ce ciwon gwiwa ba, a wani lokaci ba iya arthritis ne ke haifar da ciwon gwiwa ba, akwai sinadarai da ake kira da carboxylic acid da kuma glycerin, wanda ruwaye ne da suke a gwiwar hannu da kuma gwiwar ƙafa, su ma idan mutum ya samu ƙarancin su, to zai iya samun fa wannan ciwon gwiwa. Ba wai an ce uric acid ba kawai mutum yana tunanin cewa daga an ce wannan kuma lallai wannan ɗin shi ne gabaki ɗaya. To abu na ƙarshe da za mu yi bayani akai, fa'ida. Idan mutum yana ɗauke da ciwon sanyi ma kowane iri ne gabaki ɗaya, wala na cikin jini ne, wala na mara ne gonorrhea, wala ko kuma abin da ya shafi ɓangaren na cikin ƙashi ne, to abin da zai samu shine ana samun ganyen turare haka aƙalla kamar gwangwani guda, sannan kuma ana iya samun geza, sassaƙen geza kamar aƙalla rabin gwangwani, sannan kuma ana samun 'ya'yan kargo, su ma ana samun rabin gwangwani, sannan kuma ana samun abin da ya shafi ɓangaren na'ana'a kamar cokali 7, da kuma abin da ya shafi ɓangaren citta cokali 4, kuma kanumfari cokali 3, wanda za a haɗe su a niƙe su gabaki ɗaya. Mutum sai ya riƙa yin amfani da ɗan ƙaramin cokali a cikin kunu ko koko da safe, da rana da kuma daddare. Sannan kuma wannan yanayin maganin kwata-kwata ba a yin amfani da shi a cikin nono, amma ana sha a cikin shayi, ana sha a cikin zuma, sannan kuma ana sha a cikin kunu ko koko. Sannan kuma tunda mun taɓa ɓangaren arthritis, idan mutum yana ɗauke da ciwon arthritis kuma baya so ya je a masa aiki a zuƙe wannan ruwan ko kuma a yanke masa naman da yake gurin wanda ya damage, to abin da zai samu ya amfani da shi shine Ya riƙa samun ɗanyen zogale, ya riƙa markaɗawa tare da kanumfari. Bayan sallar asuba sai ya riƙa shan kofi ɗaya, sannan da daddare kuma sai ya riƙa shan kofi ɗaya. To idan ya yi wannan haɗin, to insha Allahu a hankali a hankali wannan ciwo na arthritis zai bar jikinsa. Wannan shine insha Allahu a ɗan takaitaccen bayanin da za mu yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Dakta, akwai wata tambayar. Shin akwai maza da suke fama da larura wani sa'in kamar kan kaciyarsu ko ya kwaile ko kuma iya kan kaciya ya dinga musu ƙaiƙayi? Shin wannan sanyi ne ko kuma wata cuta ce daban?
To wannan ba shi da alaƙa da ciwon sanyi. Akwai abin da muke kira da iltihabul qatbun, wato balanitis kenan. Wannan nau'i ne na infection wanda yake kama gaban ɗa namiji, sai ya haifar mai da wannan kwailewar. A wani lokaci kuma ba wannan iltihabul qatbun ɗin ba ne, akwai wani ruwa da yake a cikin jikin mata wanda yake ɗauke da wani sinadarin, wani acid wanda yake ƙona gaban ɗa namijin. Idan mutum ya yi saduwa da ƴa mace a lokacin, sai gabansa sai ya ringa kwailewa, wanda irin wannan kyasa-kyasan da yawa na yi su. A lokacin ba namiji zaka ba magani kaɗai ba, matarsa zaka ba wa magani domin a magance wannan nau'in ruwan da yake fita a cikin jikinta, sannan kuma shi ma a bashi maganin da zai warkar da shi ga wannan kwailewar da yake da kuma sauran matsalolin da suke internal. Amma wannan ciwo ba shi da alaƙa da abin da ya shafi ɓangaren ciwon sanyi. Sannan abu na uku kuma, a wani lokacin idan mutum yana samartakarsa ya yi istimna'i, masturbation kenan, ya yi wasa da gabansa, to ba zai iya samun wannan matsala. Sannan kuma idan ciwon ya girmama, a wani lokacin ƙuraje ne za su ringa fitowa a gaban ɗa namiji. To wannan kuma in suka fara fitowa sukan fashe ne, sai gaban ya kwaile gabaki ɗaya. Daga nan kuma za a iya samun kamar, it's like kamar ciwon kansa haka ya iya shiga idan mutum bai yi sauri ya magance ba. To amma mu sani cewa shi wannan balanitis ba ƙaramin ciwo ba ne. Idan mutum ya yi sakaci, hatta kan kaciyarsa ma yakan iya guntulewa. Don haka sai mu kiyaye. Da haka idan mutum ya samu kansa da wannan jaraba da Allah ya masa, to abin da ya kamata ya yi, akwai abin da ake kira da ishin roman, wato ɓawon roman kenan. Mutum zai samu wannan ɓawon roman da kuma bagaruwa, a daka su. In aka daka su, a samu bagaruwar ƙasa a zuba a ciki. To wannan ba sha ake yi, mutum zai riƙa me? Zai riƙa shiga ciki, ya riƙa ɗiban kamar cokali 4 yana dafawa, sai ya shiga ciki sai ya zauna. In ya fito sai ya samu man zaitun sai ya shafe gabansa. Sannan matar tasa ma, ita ma idan ana zargin cewa wannan ruwan ka fuskanci cewa in ka yi saduwa ne kake samun wannan ƙonewar, to sai ita ma ta ringa shiga ta riƙa. Amma a cikin nata haɗin kuma ana buƙatar cewa a zuba ganyen magarya a ciki, baya ga wancan abubuwan guda uku da na lissafa su a baya. To wanda idan mutum insha Allahu ya bi wannan shawari da aka bashi, to zai samu biyan buƙata da kuma lafiya gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace.
To dakta, Allah saka da alkhairi. Akwai buƙatar ka ba masu sauraro lambar waya ko don tuntuɓa ko ƙarin bayani daga ɓangaren ka.
To Alhamdulillah, a nan da muke amfani da ita ce dama 080 90 51 35 12, ita ce muke yin WhatsApp da ita. Wannan shine insha Allah.
To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.